'Yar makafi kashi na huɗu. Alhamdulillah, har ila yau daga taskar ɗan Hamza, godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah. A Jiffatu, atamfofi ya saya mata guda 15 manya daga Sheraton sai Exclusive da Holland. Kaloli ne masu kyau da tsada, lesishika kuma kala biyar ne manya, Swiss Swiss Swiss. Shaddodi gizna guda biyu 'yan 20,000 20,000, material guda uku, dogayen riguna guda biyu. Nan suka shiga Sahad Store inda ya mata sayayyan mayafai, turaruka da kayan makeup. Sai da aka loda kayan a mota ya kalle ta ya ce, "To, kuɗi dai sun yi low, a bari sai gobe sai mu dawo mu ƙarisa sayan sauran ɗin, amma Shoprite za mu je su kuma mu dubi takalma da sauran jakunkuna. Koyaushe ma idan aka saye su babu wani abu, tunda ba yanzu za a yi auren ba, ai ba wani abu. Ka gani akwai shiri a gaba kuma da wata fa." Ya ce, "Na fi son komai ya kammala, sai dai mu jira ɗaurin aure da zuwan amarya na kawai. To ita Lubunan kuma ba na ga baka saya mata komai ba, ko sai daga baya kenan?" Hararanta ya ce, "Da dai na yi niyya na saya muku komai kala ɗaya, amma daga baya ne na fasa. Zan ba wa Hajiya kuɗi su je su yi nasu suma, ba ni da lokacin ɗaukanta." Bata ce ufun ba, dama jin baki ne, amma yana faɗan haka ta ji daɗi don tana jin kishin Lubuna a ranta, ita ce za ta fara shiga gidansa kafin ita. Wannan takaitacce kenan. Sai da ya tsaya a Yahuza Suya ya saya mata naman kaza guda biyu tukunna da lemuka, sannan ya kai ta gida. Ranar shigarsa gidan na farko kenan inda ya tsaya ya ɗauki kaya suka shige ciki. Ya gaishe da iyayenta har ƙasa. Da suka gama shigar su ya yi musu sallama, shigar da kaya ya musu sallama, ya dire musu kuɗi 10,000 ne ya rage a jikinsa, suka yi godiya ya haɗi da sa masa albarka ya tafi. Haka kawai ta ji ta a yau tana masa wani irin mugun so mara misaltuwa, kamar kar ya tafi ya barta take ji. Jikinsa shi ma ya yi sanyi, ya mata sallama yana jin wani abu na damunsa a kanta. Lokacin da ya tafi sai da ya mata waya, sun kusan awa guda suna hiran soyayya. Ta tashi cikin dare ta yi nafilfilu, ta yi addu'a, ta koma ta yi baccinta. Da misalin ƙarfe 9 na safiya ya fito yana ɓalle boturan gaban rigar shi zai tafi gun aiki. Ya yi latti, yana saukowa daga bene kenan tana ƙoƙarin haurawa. Ta ji daɗin gamon nan da suka yi domin kwana 3 kenan bokanta da ya bata, kuma tana son ganin mafarin aikinta. Cikin kissa ta tarbe shi da sauri tana faɗin, "Yayana, barka da fitowa, ina kwana?" Har da rankwafawa. Kallonta kawai ya rai a sake ce, "Lafiya ƙanwata." Ta ji wani irin shock tare da jin ya kira ta da suna Nice a ranta. Ta ce, "Lallai abu yayi." Ta yi fari da ido kawai, "Bari in taya ka in gyara maka maɓalla." Murmushi ya ce, "Bari, na gode. Ba na son ka sha wuya ne, kuma gara dai na fara tun yanzu tun da aiki na ne ko." Ta kashe ido haɗi da murmushi, "Haka ne." Ya sakar mata ta gyara masa, bai hana ta ba. A haka ta kammala gyarawa kawai ya wuce. "Na gode, na yi latti, bari na tafi. Gashi ina son na yi magana da kai. Timing ya yi, idan na dawo za mu yi magana, babu lokaci yanzu." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Okay, no worry, I'm waiting for you. Allah ya tsare min kai, ya dawo da kai lafiya, kai tuƙi a hankali." Ya tsina fuska ya haɗe da kau da kai gefe guda ya wuce. "Bye bye." Ya tafi. Ta ɗaga mishi hannu, ya ɗaga mata hannu. A guje ta ƙarisa hayewa sama tana kullewa ɗakin Momi tana ƙwala mata kira, "Momi, Momi, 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 kina ina ne? Ki zo ki ji news." Momi ta fito da sauri daga ɗakin Daddy tana faɗin, "Menene ya faru, ɗiyar Momi?" Faɗawa jikin Momi ta yi, "Wallahi Momi, aiki ya yi kyau, abu ya ce ya saki jiki da ni, baki ji kalamai ba, har ma da cewa zai dawo da wuri daga gun aiki domin ni. Ka Momi, aikin bokan nan ya yi, ya kamata a je a ƙara masa kuɗi." Dariya Momi ta yi ta ce, "Ai kuwa dama na gaya miki kukanki ya zo ƙarshe, sai kin ƙara da dabara kuma sai ki ƙara, tunda dai ba yau ne abin ya fara ba, don haka zaki ban labari." Nan Momi ta kira Hajiya Bilki ƙawarta ta take ta kira ta ta sanar mata, domin kuwa komai ya yi, kukanki ya zo ƙarshe. Ta kira Hajiya Bilki ƙawarta ta rattaba mata labari, aiki ya fara ce. Kai jama'a, wai fa har murna take akan aikin asiri ya ci ɗanta, bayan tana jin yadda aka lissafa za a mai da ɗan nata. To akwai ranar nadama ai, mu je zuwa. A gun aiki ma kasa ka taɓutse saboda tunanin zuciya, tunanin Lubuna da ya cika mai zuciya. Ta yi ta masa gizo tana ma masa makirin murmushi. Yayin da ya dinga jin kewarta, duk aikin ma ya gagara yinsa, sukuku ya wuni, takaici ma yana damun shi.
Gashi ba shi da nambanta. Tsaki ya ja da ya tuno da haka. Dr. Lirwan ya ce, mutumi na, kalau kake kuwa? Tunda ka shigo na ga haka, tunda na shigo nake ta sallama baka amsa ba, me yake faruwa ne? Me ya faru? Me ma bai faru ba Lirwan. Ko Aminatun ce? Wace ce hakan? Ya ja tsaki. Da mamaki Lirwan ya ce, me ke faruwa ne tsakanin ku? Ya ja tsaki da tsaki daga jin sunanta. To akwai wani abu ko dai ta ɓata mare ne? Dr. Ma'aruf ya ɗaga masa hannu cikin ɓacin rai ya ce, dakata mala, ba wannan ne a gabana ba. In kuma zancen wata Amina ne ya kawo ka, to ka jira ni a waje, idan na fito ina da lokaci sai mu yi shi, amma yanzu kam ka fara bari na, aiki ne ya fito da ni. To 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 to, ikon Allah, in ji Dr. Lirwan ya yi magana yana kama baki da mamaki. To Allah dai ya kyauta, amin, ya amsa da shi haɗi da duba agogonsa dan 2 ta yi, kuma yana so ya koma gida da wuri saboda Lubuna hankalinsa ya karkata a kanta. Da wannan takaitacce kenan. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya ɓangare na ci gaba da labarin namu, baki har kunne Murjanatu ke daga atamfofin nan da lesussuka tana faɗi, Allah ya kashe, Allah ya kashe ya bamu, domin kuwa wannan kaya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata, don sai ‘yar wane da wance ne za su samu irin su atamfar da muke gani a jikin ‘yan ƙarya don Allah. Ta ɗaga Sheraton ta ce, kin ga wannan kuɗin shi ya kai 30,000. Aminatu ta mirgina kai ta ce, kai kai kai. Dariya ta ce, Murja, ai sai a barki, ina ma zan sani ni da sai dai a barki da haka, ina zan sani ni da dai kawai ɗauka nake idona, ɗauka kawai ake a idona ana lodawa, kuma total kawai aka masa ya biya. Murja ta ce, gashi babu rubutu a jikin atamfar balle mu gani. To me amfanin ganin ɗin tunda idan ka saka kowa ya san mai tsada ka sa? Ke wallahi ba dai kowa ba, don wasu sanin su bai kai nan ba. Ke dai kawai ki gode wa Allah, Allah ya baki miji haka. To wallahi haka nake so in ga na samu mijin da zai ce mu haɗo lefe da kanmu ne da shi. Mama da take ɗaki tana jin su tace, Murjanatu kenan, to ke ma Allah zai baki ai Murjanatu na Allah ne, sai kiga kin samu fiye da haka. Murja ta ce to, ta ce da mama, kai to amma mama a taya mu da addu'a kawai. Aminatu ta zungure ta tace, ke fa baki da ta ido, menene na zancen ta ido? Dan na ce a taya ni da addu'ar samun mijin wuce sa'a shine na yi rashin kunya? Kin ji ki wai ma. Ta murguɗo baki. Take ta miƙe tsaye da nufin tafiya gida. Bayan ta rufe kayan ne take faɗi, to kuma ƙawata, yaushe za a kammala siyayyar kenan? Ta ce ya ce dai a cikin watan nan dai sai ya gama nawa zai na Lubuna, sannan sai an gama sayan komai za a yi akwatuna. Murja ne ta fara magana da shewarta ta ce, lallai ko ƙawata kin cire tuta, kin zamo ta gaban goshi tun kafin ki shiga gida, aikin malam na ci kenan. Aminatu ta ce, ke ma in ma dai ya ci dai ba zan sake komawa ba, in ma bai ci ba ya rage naka, ya rage nasi, dan ba da ni ba aikata sabo. Na daɗe da sanin babu kyau bin bokaye, ba na son na koya. Murjanatu ta kawar da zancen da cewa, wannan kuma ke ta shafa, ki dai samu ki shiga tukunna, hakan shine kawai zai fi. Duk ranar da za su koma ƙara sayayya, ranar da za ku koma sayayya, idan ya zo ki bi ni na muku rakiya, zan gane wa idona duniyar kaya, ko nan gaba ne ma sai na kai wadda za mu aura ya gani. Aminatu ta yi dariya, kai Murjanatu ir ayi ne halinki sai ita. Tana ganin azahar na yi ta fara shirin tarban Dr. Ma'aruf da ya ce mata zai dawo da wuri. Ta tsala kwalliya cikin doguwar rigarta mai duwatsu ya bi jikinta, abubuwa sun bayyana kansu ba kaɗan ba, ko ɗan kwali ba ta ɗaura ba, kai ya sha mugun atas. An yi mata kalba dogaye har bayanta suka kwanto. Fuskan nan ya ci makeup ba kaɗan kaɗan ba. Da yake gwana ce wajen iya makeup ɗin, domin da a ce za ta buɗe gun kwalliyarta da mutum zai yi zato shagon wurin kayan kwalliya ne kawai. Lemo ta haɗa masa, wayo Allah, lemo ta haɗa masa mai kyau, ta haɗa masa mai daɗi, haɗi da wannan sihirin da aka ba su ɗin. Da ya dawo kuwa ruwa kawai ya watsa ya sauko da jallabiya domin cin abinci don neman abin da zai sa a cikin shi, inda ya sallah ya dawo. Ƙara karo suka ci da ita, ta yi baya cike da kissa ta ce, wayo Allah, ka yi haƙuri yayana, ba da sani na ba ne na buge ka. Dariya yana kallon ta cike da shauƙi yake cewa, babu komai amaryata, to sannu da dawowa. Yauwa, me za a sama mini in sa a ciki na? Yunwa nake ji. Ya shafa cikinsa yana ƙare mata kallo cike da kissa.
Babu fargaba tare da ita ta kama hannunsa suka nufi dining ta zaunar da shi. Wani irin yanayi ya ji a jikinsa tare da sha'awarta. Ta zuba masa shanyayyun idanunta ta ce, "Ka zauna ka jira ni na mintuna, bari in tanadar maka abu. Na tanadar maka da girki delicious." Hanyar kicin ta dosa tana karkaɗa masa manyan duwawunta cankas cankas cankas. Hankalinsa na nan a kanta, idanunsa ƙurgun da take so ya kalla ɗin kuma ya kalla makira. Duk wani motsi wani abu yake ji yana ƙara shiga jikinsa, tabbas ji yake yana son Lubuna, son tana kwararuwa a zuciyarsa, jinta yake babu wata tamkarta, zai iya faɗa da kowa a kanta. Inda ta dawo da plate ta rufe, wai a rufe ta ajiye gabansa ta buɗe, kuskus ne wadda ke tiriri da miyar ganye da aka yi mishi. Miyar ta sha kifi, tsokan ne kawai ga shi ƙamshin kori da yake tashi. Ta ce, "To ka jira ni again kaɗan, zan ɗauko maka ruwa ne da lemo in zo don zuciyarka ya yi sanyi in siyar da kai da kaina." Kasa magana ya yi sai gyaɗa mata kai da ya zuba mata na moziya kawai. Ta dawo hannunta da jog da tangaran na lemo a cikin da ta zo mai sanyi ne. Ta dire su tare da cewa, "Bari in ɗauko ƙaramin kofi." Ya ce, "Je ki mana, amma dai ki sauri, na ƙaguna ci girkin nan mai daɗi." Murmushi ta ce, "Sha kurumin ganawa, dan kai fa na yi wannan ɗin, bari in ɗauko." Tana dawowa zuwa inda yake ta riga shi wai ta doshi wurin ta zauna ta bashi abinci, yana shan yana amshewa yana ci yana limshe ido. Ya ci abinci ba kaɗan ba, inda ya ɗauko lemun nan ya shanye ruwan, bai samu gurbi a cikinsa ba don ya so ya shanye. Ta goge bakinsa da tishu tare da cewa, "A ƙaro ne?" Girgiza kansa yayi, "A atawa na ƙoshi, na gode da kula, ina godiya Allah dai ya sa ina godiya ga Allah da ya sa zaki zama matata ba Aminatu ba." Cike da jin daɗi da kisa ta ce, "To me ɗin ma za a yi? Ni ma na zata za ta zama matarka ne ba da daɗewa ba fa." Ta yi magana haɗi da kashe ido tana jiran abin da zai faɗa. Ya murtuƙe fuska ya ce, "Daina faɗar haka, a da ne wannan zancen, amma yanzu na yi cancel, babu zancen haɗa Lubuna da wata mata. Me za a yi da wata bayan ga nan ta abin da zan buƙata kina da shi?" Abin da take son ji kenan an zo gurin, ta san dole ne za ta sha yabo yau. Ta kada ido ta ce, "Gaskiya da gaskiya yana kai, amma na ji daɗi. Kana nufin ka fasa auren Amina? Ke ma ki daina min zancen ta in kina son ganin farin ciki na, dan tuno ta ma bana son yi, ɓaci rai ne a gare ni." Ta yi fari da idanu ta ce, "To na daina nawa, je ka kwanta ka watsake, sai na zo mu yi hira." "Ok, godiya nake." Nan ta ji daidai ta ce, "Ba dole ba ango na, ‘yan kwanaki ne fa. In ki shirya mu je sayayyar kayan lefe. To na ga ka ba wa Hajiya kuɗi ne, sun je da Hajiya Bilki sun sawo." Ya ce, "Oho, wannan ainawa daban ne, za mu je mu yi kawai, don haka wancan ki bar su." Da sauri ta ce, "Haba dai, naka ai su ne abin alfahari na." A haka dai suka gama komai, ya tura mata kuɗi ta akawun ɗinta a siya masa komai daga Dubai a turo musu kawai. Hakan kuwa aka yi, tun da dai akwai lokaci, sati 2 ne ya rage biki. Ko ka manta ne da lissafin namu? Ya ce, "Ina kuwa. To shi kenan, ba sai an yi batun Dubai ɗin ba, mu je nan kawai ki zaɓa da kanki zai fi." Tsalle ta yi da faɗowa jikinsa tana murna cikin sigar shagwaɓa haɗi da cewa, "Wayyo Allah, amma na ji daɗi, I love you." Sai, "I love you too, my wife." Ai da gudu ta yi gun Momi domin kai mata labari domin yadda abin ya kasance. Momi ta jinjina kai ta ce, "Ai kuwa asiri ya yi tasiri, to sai ki yi abin da ya kamata ɗiyata, ki yi rawar gani ta arziki. Ina so ma ki ce masa kina son kayan furnitures mai kyau a Dubai, sai a yi miki komai a can, har ma kayan electronic." Dariya ta yi ta ce, "Ba damuwa Momi na, haka za a yi." Kwana ɗaya, kwana biyu, Aminatu ta ji Dr. Ma'aruf shiru, bai kira ta ba kuma babu sako. Ita kuma ta kira shi no ansa, ta masa sako babu reply. Abin ya dame ta, gashi ta kasa gaya wa mamanta damuwan da take ciki. Sai da aka kwana 5 take ji wai ta keɓe da Murjanatu ta sanar da ita. Nan da ɗora hannu a kai cikin nutsuwa tamkar an yi rasuwa ta ce, "Na shiga uku ne Murja, shine kika yi shiru har wannan kwanaki baki zo mun je nema ba? To Murja, ina za mu je neman sa? Ni da kogun aikinsa ban taɓa zuwa ba, ban kuma taɓa tambayar sa asibitin da yake ba." Murja ta harare ta tace, "Amma ke dai kin cika mashiririciya wallahi. Da ni ce har gidan iyayensa sai na gano, ban ma san irin ki ba." Aminatu ta yi shiru ta ce, Ban na jin ƙalau ne Murja, jikina na bani dabbas da wata dai a ƙasa. Allah dai ya sa ba hana shi aure na aka yi ba, da an cuce ni, dan a yanzu zuciyata ta gama cika da ƙaunarsa, babu gurbin wani da zai iya shiga, ina matuƙar damuwa.
Idan na rasa shi, ya zame mini bango, ya zame mana bango da kuma bargon rufa na rufan asirinmu ta ko'ina. Ya yi min sabo da kuɗi ta yadda zan shiga mugun hali idan har ban same su ba. Dan Allah Murja, ki taimaka a samo mafita. Kallonta ta yi da zana zayen idanunta da suka rine, wadda ke shirin kawo ruwa, ta ce, to yanzu me ne mafitan, Murja? Murja ta ce, mafita ɗaya ce, mu koma gun malam ya duba lamarin nan. Aminatu ta ce, ni wallahi tsoro nake ji, tsoron abu ɗaya ya kamata fa ki cire wannan abin da zaki ji tsoron shi a rayuwa shine talauci, wadda annabinmu da kansa ya nemi tsari da shi kuma ya ce mu nemi tsari. Kin ga idan har kika shirya, in kin shirya zama da shi na kudda kuto, sai kin jajirce kin je gun shi. Aminatu da zuciyarta ya karye, shedan ya kawo mata ziyara, take ta amince. To yanzu ya za a yi? Babu kuɗi. Idan babu kuɗi Amina, ai akwai kayan kuɗi. Mu ɗauki atamfan nan ko guda biyu ko uku mu je mu saida kawai, mu je ai aiki mai zafi, don kin san da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Za mu koma ne kawai yadda ya kamata wurin na farko na yada kwarin nan yadda aikinsa yake, don haka shi yasa ɗan talaka ba zai je gunsa aiki ba saboda yadda yake. Ta amince take kuwa, don bata ga amfani ba in dai har bata tare da doctor bata da amfani. Ikon Allah sai kallo. To me kuke tunani zai faru? Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin labarinmu mai taken 'Yar Makafi. Wannan takaitacce a gefe guda kuwa kwanci tashi aka ce asaran mai rai. An yi biki na kece ne tun daga ranar kamu har zuwa ranar yini, gidan momi cike da mutane. Mahaifan Lubuna sun zo, an yi komai cikin mutunci da bajinta, domin mahaifinta mai hali ne, ya yi rawar gani wajen sayan kayan furnitures masu tsada. Bai yi la'akari da wai daɗin Ma'aruf ma ya siya mata komai ba. Kayan gara kuwa, motar a kori kura a cike take, shinkafa manyan buhuhuna 12, saman bita da dai sauransu. Kai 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 kai, shinkafa ta tuwo ma buhu biyu ne aka yi musu. Ga sauran abubuwa irin su mai da waye da manja da me, sai ɓangaren magi kaloli kaloli har da buhun suga guda uku da na gishiri. A gefe guda busasshen kifi, su tumatirin gwangwami da sauransu kuwa idan ka gansu za ka yi zaton wani shago za a buɗe, za su kai in za ta shekara suna tsima za su iya kyautarwa ba su ƙare ba. Ango sai rawar jiki yake yi da babbazawa yana narkawa mutane naira. Ƙawayen amarya ma sun kai biyar, inda an musu abubuwa ba kaɗan ba. An kai amarya da kwanaki 2 mahaifiyarta ta koma gida. Dama shi babanta ana ɗaura aure a ranar ya juya saboda yana da mitin, don haka aka masa uzuri ya wuce. Bayan kai amarya gidan angonta wadda yake Karkasara, gida ne mai matuƙar kyau. Sati guda ana soyayya, ko fita ƙofar gida ba su son yi. Hatta gun aiki ma sai da ya cika sati 2 sannan na hutun da ya ɗauka ya ƙare. Dr. Lirwan yana mamakin abokinsa, domin har ya fara zargin ma ko da wata ƙullalliya aka haɗo wa Ma'aruf ne yasa yake susucewa idan har Lubuna na nan kuwa ko ta kira shi. Duk aikin da yake zai bari ya tafi nata uzurin. Wani zubin ma kiransa za ta yi ta ce da shi ita fa a gaskiya ta gaji da zama a gida ita kaɗai, ya dawo. Hakan kuwa zai bar aikin da yake ya tafi don yi mata sayayya ko kuma wani abu in ta kira shi. Lamarinta ya fara ba wa Lirwanu mamaki, inda ya fahimci lallai da wani abin da yake ciki. Babu abin da zai sa abokinsa ya kasance haka da rawar jiki duk abin da take buƙata tare da shi, domin ba su yi haka da shi ba. Don tabbas ya fahimci haka tsakanin yanayin zaman shi da matarsa Zainab. Dr. Lirwan ya sha alwashin zai taimaka wa abokinsa, zai sa a masa karatu da kuma saukan Ƙur'ani, in ma wani mugun abu ne zai yi masa komai har ya dawo daidai. Domin yana tausayin abokin shi yanayin da yake ciki kwata-kwata daga aure kwanaki nawa, yana tausayin Aminatu da abokinsa ya goge shafinta a rayuwarsa. Ji yake dama bai daɗe da aure ba ne ya aure ta, domin kuwa don Amina tana da kyawawan halayyar da za a so ta da shi. Sau ɗaya suka je gidan Momi tun da suka yi aure, shi ma da daddare ne, kuma wajen ƙarfe 9 suka je, ko minti 10 ta bashi umarnin za su yi su wuce gida. A lokacin Daɗi ya tafi Lokoja. Momi bata damu ba kuma bata sa abin a rai ba, sai da ta riƙa kiransa akan za su yi magana mai muhimmanci, ya ƙi zuwa. Ta yi ta jira akan zai zo, ya ƙi zuwa. Abin ya ci mata rai, ya mata ciwo matuƙa da ya furta cewar sai ta tambayi Lubuna in ta amince zai zo, in bata amince ba shikenan. Mamaki ne ya kashe Momi, bata san ma lokacin da ta ci gaba da kiranta ba, don yana gun aiki, amma in a gida ne To ba ma zai ɗaga wayarta ba kwata-kwata sai idan Lubuna ta ba da izini. In ya ɗaga kira to yana gun aiki. Watan su guda da aure ta zo musu har cikin gida da wata safiyar Lahadi. Lubuna na falo tana shan ti, sai ganin Momi ta yi kamar an cillo ta bakatanta. Ta kurawa Momi ido cikin ɓacin rai da ɓacin fuska. Aba da Allah Momi. Ranta ɓace ita ma ta shigo. Lubuna ta kalle ta sama da ƙasa, bata ce mata uffan ba. Da Momi ta ga Lubuna bata da niyyar gaishe ta ne, ballantana har ma ta bata mazauni, ta samu wuri a kujera ta dubi Lubuna ta ce, "To tsagiyar sai na zo ganin ɗana ne, tunda har gidansa na zo, domin ban san nufinki ba na hana shi zuwa gun uwar shi." Lubuna ta dire kofin shayin da ke hannunta makira, bata ce mata uffan ba, ta miƙe tsaye ta haye sama domin kira mata Ma'aruf ɗin kamar yadda ta buƙata. Tare suka sauko, jallabiya ce a jikinsa, jikin shi ya bashi da wani abu ne, ya tsorata da yanayin ganin mominsa, gashi kuma Lubuna ta masa mugun jan kunne da kwakwaran kashedi a ɗaki. Har ƙasa ya gaishe da mominsa, kansa na ƙasa, ta ƙare masa kallo yadda ya canza kamar ba ɗanta Ma'aruf ba. Yara mai yayi duhu, tausayinsa ne ya kama ta matuƙa. Faɗan da ta zo yi masa ne kawai ta fasa. Cikin rage murya ta ce da shi, "Menene yasa baka son ɗaga wayata? Menene dalilin da yasa kuma ka daina zuwa inda nake? Ka canza ne a matsayin uwa ne ko yaya?" Kansa na ƙasa ya fara girgiza kai. Lubuna da ke tsaye a kansa ta ce, "Ka yi shiru, ba za ka bata amsa ba, ko kuma baka da abin da za ka ce mata ne?" Ya ɗago da kansa cikin bin umarnin ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, ba canza ki ne ba, kawai dai Lubuna ce bata amince na fita in je ko ina ba, shi yasa. Ki haƙuri, zan gyara in ta bani umarnin na gyara ɗin." Yayi shiru haka Lubuna ta ce da shi. Aiko cikin rawar jiki ya kame bakinsa tsit, bai ce komai ba. Ikon Allah, yau dai Momi ta ga abin da ya fi ƙarfi ta. Lubuna ta dubi Momi ta ce, "Kin gani ko? Ganin idanunki kin ji da kunnenki, don haka sai a ɗauke ƙafa a gida, a daina yi mana zarya, idan ba haka ba za ki ga abin da idonki ba zai iya ɗauka ba." Yau dai Momi ta ga tsiya da wasali, ita da ɗanta za a raba ta da shi. Ta nuna Lubuna da hannu ta ce, "To fitsararriya butul wacce bata san arziki ba, ni za ki dubi ido na ki gaya min haka? Kin manta da ni aka yi rayuwar komai? In har za mu yi haka da ke, to daidai nake da ke, ni warki ce daidai da ƙugun kowa, ba zan lamunci ki wahalar min da ɗa akan hannan naki mara amfani ba. Mu je zuwa na gaba.